Yau labari ne da mudumin shi mu samo shi.
Ina uban da ya ce za a kamo waɗanda sun kai jihadi? Bura uban sarkin musulmi, bura uban ne in bai ya kama mu ya kashe ba. Mu mun kai jihadi, kuma wallahi ko gobe sai mu yi jihadi, ko shi muna kashe shi balle wani.
Allah ya da ku Sakwata, mutanen Shehu, dama ko kun gaji jihadi, radiyallahu ankum.
Ga wanda ya fara kallo, zai iya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shine hoton yarinyan wanda taka zagi manzan Allah Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Sokoto, mai suna Dibora. Ita Dibora ya addinin Kiristan ne. E, haka ya faru da ita. To abin da ya kawo cece kuce kenan, dan social media gaba ɗaya sun ɗauka suna ana cece kuce akan sarkin musulmi ya ce bai kamata a ɗau doka a hannu ba, duk da dai kowa ya riga ya san duk wanda ya faɗi ɓatanci ga manzan Allah hukuncin su kisa ne. To mutane suna ta cece kuce akan cewa ai ita Kiristan ne, bata san menene kaza. Ai ba wani maganan wani Kiristan ko menene. A yanda mu za mu duba yanda tsarin addinin musulunci ya faɗa, ko ba haka ba? Ba wani Kiristan ko kaza, saboda duk musulmin arziki ai ba zai buɗe baki ya zagi Annabi Isa ba, saboda ya san waye shi. Ya kamata a ce a girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi Isa da Annabi Muhammad gaba ɗaya duk annabawan Allah ne, kuma shi musulmi ya yarda da cewa annabawa ne duk. Ko da a ce Kiristan ya je ya tambayi pastor nashi, wato babban malamin shi, wane ne annabi? Ka je kai searching a kowane web ne naka, Google something, ka rubuta "Who is the best person of the world?", za ka ga an sa maka Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To for what za a samu wanda za ta zo yanzu har ta zage shi kuma ba za a ɗau mataki akan ta ba? Abin da 'yan Sakwata suka yi, wa'yan suna cewa ya yi, wa'yan suna cewa bai yi ba. Amma hukunci, in ji Sheikh Nura Khalid, ya ce hukunci ana ɗaukan shi ne a hukumance. Bari ku ji daga bakin shi.
Muna alhini da baƙin ciki akan abin da ya faru a Sokoto, wanda yake abu ne wanda ya tada hankalin ƙasa, kuma duk mai hankali dole ne ya damu da abin da ya faru. Kuma a bisa abin da za mu iya, mun ɗan bibiyi menene ya faru. Na saurari zagi da rashin kunya da rashin kirki da rashin kyautatawa da rashin nuna ya kamata da ya fito daga bakin wata wacce ake kiranta Deborah. Kuma na samu labarin abubuwan da ‘yan uwa suka aikata, wanda yake ya kawo abin da ake kira mixed reaction a ƙasa, wato mai da martani daban-daban. Abin da nake so ‘yan uwa don Allah su nutsu su yi akan wannan abu shine mu koma mu duba hukunce-hukunce da malamanmu suka yi, musamman na baya. A nan zan tunatar da mutane abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa akan hukuncin da aka tambaye shi na wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole ne hukuma ta kashe shi, dole kotun musulunci ta zauna ta yi masa hukunci na kisa, kuma ko ya tuba, tuban ba zai amfane shi ba. Abin da ya sa na so in dawo da wannan fatawa ta Malam Jafar, abubuwa ne guda uku. Abu na ɗaya shine hukunci, ya ce kotu, hukuma, da aka kaga ba za a ya dace wanda ba hukuma bai ɗauki doka a hannunsa. Abu na biyu shine mu gane cewa duk lokacin da aka kauce wa ƙa'ida, to za a shiga ruɗani. Abin da nake nufi da kauce wa ƙa'ida shine idan aka ce hukunci, to ana nufin sai wanda yake da doka a hannunsa shi zai yi hukunci. Ɗaukan doka a hannunsa, a hannun wani mutum, ba daidai ba ne. Abu na uku wanda yake shine muhimmi, wai wannan ne na farko a ƙasan nan?
Koko shine na biyu, koko shine na uku? Babu wani mai hankali da zai halatta zagi na mutumin da bayi da ma magoya baya ko ɗaya, ballantana mutum mai daraja, wanda duk mai imani ya yadda duk duniya Allah bai taɓa halittar wani mutumi wanda yake da daraja irin tashi ba. To sai ya zamana cewa wannan mutumi wani ya zo ya tashi ya zage shi a cikin jama'a, har ma inda za ka saurari audio ɗin, mutanen da suke wajen ma sun nuna wash ya kamar sun reacting, wato sun nuna ba su ji daɗi ba. To wannan abu yana faruwa a ƙasan nan, me hukumomi suka yi? Na samu bayanin sanarwar mai alfarma Sarkin Musulmi akan wannan abu. To amma abin da muke so shine, ba idan irin wannan abu ya faru kawai a fitar da sanarwa ba, ya kamata a ce an yi ƙoƙari an zauna an fitarwa da al'umma mafita don gaba. Ba ma so irin wannan abin ya dinga faruwa, ba ma so a dinga kashe mutane a ƙasa ba tare da hukuma ce ta kashe su ba. Kuma ba za mu bari a ce wai kowa ya zagi wanda ya ga dama ba, ba ma son irin wannan. Mu lura, a ƙasan nan ba a taɓa samun rahoton musulmi mai hankali ko mara hankali ya fito yana zagin Annabi Isa alaihi salam ko wani daga cikin annabawa ba. Ni dai ban san haka ba. Saboda haka mu ci gaba da wannan matsaya ta kar mu zagi wani mai daraja, ko fasto ne kar a zage shi, ko ma mutum ƙarami ne kar a zage shi, balle cin mutunci. To kuma mu tare darajar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba mu yadda a zage shi ba, kai kalma ta rashin kirki ma ba mu yadda a gaya masa ba. Amma kuma mu karantar da mutanenmu cewa wannan abu doka ita za mu nemi ta yi aikinta. Daka masu daraja, masu alfarma, masu matsayi a ƙasar nan, ku taru ku gaya wa hukuma lallai lokaci yayi da za a samar da mafita akan irin wannan abun. Kada a zo wani a turo wani ya tsokane mu, mutanenmu su kasa yin haƙuri, a yi tashin hankali ko a kashe wani mutumi. Sannan ƙasa ta zo ta ɗau ɗumi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Mu abin da muke fata shine muna fata ƙasarmu ta zauna lafiya, kuma muna fata adalci ya zauna akan kowa. Ina sake nanatawa, wanda ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata mummunan ta'addanci, domin ya shiga hurumin da ba a shiga. Amma ina daɗa nanata matsayar mu cewa hukuma ce za ta yi hukunci, ba mutanen gari ba. Saboda idan aka bar shi a hannun mutanen gari, haka kawai wani wanda yake ƙin ka sai ya ce ka zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a taru a kashe ka, babu bincike. Ƙa'idar dokoki kuma na addini da na zamantakewa sun nuna cewa duk wanda ake tuhumarsa da laifi, to ba za a tabbatar masa da wannan laifi ba sai idan hukuma ta, sai an yi bincike, sai an tabbatar. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ba nata muke hukunci akai cewa ya tabbata ko bai tabbata ba, a'a, muna nufin nan gaba za a iya samun wanda bai tabbata ba, wani a ce ya zagi Manzon Allah kuma bai zaga ba, jama'an gari su kashe shi. Da haka muna fatan hukuma za ta yi abu na gaggawa, shugabanni za su yi abu na gaggawa na samar da mafita kar irin wannan ta sake faruwa, a zo ana cewa wani ya zagi Manzon Allah an kashe shi. Muna fata Allah ya ƙara wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daraja, Allah ya ƙara wa mabiyansa daraja, Allah ya ƙara wa ƙasar mu daraja, Allah ya zaunar da ƙasar mu, Allah ya zaunar da addinan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
So da dama malamai da dama sun yi ƙorafi akan wannan yarinya sosai, irin su
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abubuwan da suke faruwa da sunan wato ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Sokoto na wato ƙone-ƙone da fasa shaguna da faɗace-faɗace da kuma tazahur, wato fito na fito da hukuma akan hanya, wannan ba koyarwan addinin Musulunci ba ne. Wannan ba wai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ba ne. Wannan cutar da Musulunci ne. Wannan ɓata sunan Musulunci ne. Jimami da alhini na abun da aka yi na ɓatanci ga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Amma ɗaukan doka a hannu da irin wannan uslubi da irin wannan salo, yanda yanzu haka abubuwan da ike faruwa, buɗe ƙofa ne na mummunan ɓaraka ga al'umman Najeriya. Mummunan ɓaraka ga al'umman Najeriya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk yanda za a yi a ja hankalin 'yan uwa, a nuna musu abin da ya dace, a ja hankalin 'yan uwa. Hakika abubuwan da suka faru na kafiran da ta yi ɓatanci ga Manzon Allah aka kashe ta, wannan abu ne mai kyau. Amma an yi maganganu wanda ya saka wasu ɓata gari suna ƙoƙarin su ɗauki abubuwa a hannu su lalata zaman lafiya a ƙasar nan. Mu san cewa kamar yadda a Najeriya, arewacin Najeriya, da akwai mabambantan ƙabilu, akwai mabambantan addinai, haka fa a kudu da akwai mabambantan ƙabilu, mabambantan addinai. Kar mu yi yanda abin nan zai koma mana rigima ta addini. Najeriya tana cikin barazana ta kowane ɓangare. Najeriya tana neman ɗauki ta kowane ɓangare. Mun san irin yadda maƙiyan Najeriya suka kewaye ƙasar nan da dukkanin nau'o'in zalunci. To yau idan aka ce an ba su ƙofa ta hanyar wato da wasu da su fito ɓata gari suna ɗaukan mataki a hannu da sunan san Manzan Allah ko kare Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiya za su shigo su tayar mana da hankali. Ya kamata maza maza a ja hankalin 'yan uwa, maza maza a fita, wato malamai su ya fi cancanta su yi magana a daidai wannan maukifi. Malamai su ya fi cancanta su yi magana. Hakika mauƙifun ma'sawi jiddan abubuwan da suka faru da kuma abubuwan da wato shugabannin Sokoto suka yi, abu ne mara daɗi, abu ne wanda duk musulmi ba zai masa daɗi ba. Wannan dalili ya saka kowa daga cikin malamai mun yi huɗubobi a kan mimbari, mun faɗi cewa ba mu yarda ba, kuma ba za mu lamunce ba, kuma idan an taɓa Sayyiduna Rasulullahi babu maganan jira, tunda hukuma ba ta ɗaukan doka a hannu. To gashi kuma wani positive, wani abu negative ya zo yana ƙoƙarin ya shigo cikin matsalan maganganun da aka yi. Ɓata gari sun shigo suna ƙoƙarin su tada zaune tsaye a Najeriya. Kuma mu san cewa wannan matsala a yanda ike faruwa, shi fitina wutar daji ce. Alfitnatu na'imatun la'anallahu man aikadhaha. Fitina bacci take yi, Allah ya la'anci wanda ya tayar da fitina. Akwai waɗanda suka yi maganganu da uslubin da ba koyarwan addinin Musulunci ba ne kwata-kwata. Uslubin da ba koyarwan addinin Musulunci ba. Dan Allah, dan Allah mu tausaya ma ƙasanmu, mu tausaya ma al'ummanmu, mu tausaya ma halin da Najeriya take ciki, mu tausaya ma yara ƙananu wanda idan fitina ya ɓarke babu yanda za su yi, mu tausaya ma tsofaffi, mu tausaya ma kanmu da kanmu. Wallahi ba mu san fitina ba ne. Mutanenmu da yawa ba su san fitina ba. Fitina ƙaramin abu ne yakan rurutu ya zamo babban abu wanda ba a san yadda za a yi a shawo kansa ba. Saboda haka dan Allah, dan Annabi, waɗanda suke da say wanda za su yi magana a ji, su yi iya ƙoƙarinsu su ga yadda za su yi magana domin a ja hankalin matasa, ya zamanto hukuma sun samu haɗin kai da masu faɗa a ji domin shawo kan wannan al'amari. Amma idan har hukuma za su na ƙoƙarin shawo kan al'amari, sannan wasu a gefe suna tunzura matasa da wani uslubi, to wannan abu wallahi kowa ba zai masa daɗi ba. Kowa ba zai masa daɗi ba. Kowa ba zai masa daɗi ba. Dan Allah mu tausaya ma ƙasanmu. Allah ya kawo mana ƙarshen fitina a Najeriya. Wannan dai shine sakamakon ɓarna ya zo, mahukunta su ƙi su tsaya su yi aikin da ya dace. Da a ce wannan yarinya da ta yi ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi aka ɗauki mataki a kanta, waɗanda suka fito suna ƙoƙarin a kama matasan da suka yi wannan aiki Sun nuna jimaminsu da rashin jin daɗinsu akan wannan al'amari, da ba a zo wannan matsayi ba. Amma kawai matasa sun ɗauki doka a hannunsu. Wannan kuma sakamako ne na ganin idan hukuma ne aka bar su ba su ɗaukan dokan a hannunsu. Sannan kuma su mahukuntan, shugabannin, a maimakon su fito su nuna rashin jin daɗin su, su yi Allah wadai, su nuna hatsarin taɓa martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fito suna nuna kaman ana goyon bayan yarinyan da ta yi wannan abu ne, ko kuwa ana nuna kashe ta da aka yi wani laifi ne wanda ba za a iya yafewa ba. Mutane nawa aka kashe su a Sokoto? Ɗaruruwan mutane nawa aka ƙona su, aka yi bombing ɗinsu a Sokoto? Ba a ɗauki irin wannan mataki mai tsauri ba. Mutane nawa aka hallaka su a Jos? Mutane nawa aka hallaka su a garuruwa? Amma duk wannan ba shi bane. Mu waɗanda suke da hankali, idan sun hangi al'amari, sukan gane al'amari wato mai mummunan haɗari ne. Duk mai tadabburi da mai hangen nesa zai fahimci cewa a wannan al'amarin akwai mummunan bala'in da idan ta barke ba a san yadda bala'in zai je ba. Dan Allah, dan Annabi, mu tausaya ma Najeriya, mu tausaya ma kanmu. Ba mu da wani ƙasa fiye da Najeriya, ba mu da wani abu fiye da zaman lafiya. Arewacin Najeriya, kowa ya san halin da arewacin Najeriya take ciki na rashin tsaro mummuna, na tagging ɗin rayuwar mutane cikin matsaloli. Kowa ya sani, duk ɗan Najeriya ya sani. To kar a zo a yi creating ɗin wani fitinan da makiya za su samu dama su shigo su cutar da Najeriya, su cutar da 'yan Najeriya, su wawushe dukiyan mutane da sunan wai ba da kariya wa manzon Allah ko san manzon Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.